Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mam Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mama kuwa tunda ta tabbatar da Hafiz ya bar gidan ta zo inda Humaira take, ta ce oya maza tashi ki zo ki tafi tunda mai hana ki zuwa baya nan. Ba musu Humaira ta saka hijab ɗinta ta fito daga ɗakin da suke kwanciya. Habiba ce ta ce amma mama yaya ya fa hana ta ɗazun kuma kin ga baba ya ganta. Idan baba ya ganta faɗa zai muku daga ke har ita. Bata bari ta ƙarasa ba ta ce ke da Allah rufa min baki ko na zo nan na mauje ki. Ba ku nake magata ba kuma in ƙara jin kin yi magana. Allah ya so Ruƙayya ita ma ba ta nan. Da ina tunanin duka na za ku yi. Wanda da ta tafi can hostel tana kwana. Kallon Humaira ta yi ta zabga mata harara ta ce uban me kike jira da ba za ki yi gaba ba. Haƙuri Humaira ta bata ta ɗauki ragowar tallan don kuwa wani almajiri ya ɗauka ɗazun shi ya sa bai kai yawan na ɗazun ba. Tana fita ta hango Hafiz zaune cikin abokanansa a ƙofar gida. Suna haɗa ido ta yi sauri ta sadda kanta ƙasa ta fara sauri-sauri don kar ya ƙara dakatar da ita. Mama ta yi mata abin da ba ta yi tsammani ba. Hafiz excuse ya nema wajen abokanansa ya biyo Humaira yayin da har ta sha kwana ta yi nisa kaɗan. Cikin sassarfa Hafiz ya cafko hannunta, fuskarsa babu alamun fara'a ya ce Aisha ba kya jin magana ko? Ba na hana ki ɗaukar tallan nan ba. Maraice fuska ta ce ka yi haƙuri yaya, na ga da sauran abincin ne. Shi ya sa na ce mama ta kawo na fitar mata da shi wajen masu sai da rake. Ganin irin kallon da yake binta da shi ne ya sa ta yin shiru. Sauke mata kayan ya yi ya ce tafi gida. Raurautar da idanuwanta ta ce please yaya ka bani na tafi. Wallahi ba zan iya komawa gida ba. Kai ma ka san halin mama fa. In ce mata ina na kai kayan. Kallon ta da sexy eyes ɗinsa ido cikin ido tuni ta ji kasala na neman kama ta. Kawar da kanta gefe ta ta sauke kayan kamar yadda ya umarce ta. Kallonsa ta yi yayin da shi ma ita yake kallo. Ganin babu hanyar da za ta wuce sanadiyyar ya saka hannayensa ta ce yaya zan wuce gida. Kamo hannunta ya yi a tare suka ji wani shock gabaki ɗayansu ba su san lokacin da suka rabu da hannayensu ba. Ballantana kallonta kawai yake Humaira ita kuma kanta na ƙasa domin kuwa a halin yanzun ba ta san inda hankalinta yake ba. Don tsigar jikinta ba ƙaramin tashi ta yi ba. Hannunsa ya cire yayin da ya sassauta muryarsa ya ce don Allah kar ki min fassara daban. Shiru ta yi kanta na ƙasa don ba ta son ta haɗa ido da shi. Har ta fara tafiya sai ta tsaya yayin da Hafiz hannayensa na ƙirjinsa yana kallon ta. A hankali Humaira ta juyo ta ce yaya ni fa mama nake jin tsoro kar ta tambaye ni ina kayana. Hafiz ya ce ka tai. Hafiz ya ce ki tafi babu damuwa in ta tambaye ki ki ce mata ni na amsa. Ba musu Humaira ta kama hanyar gida zuciyarta cike take da tsoron abin da mama za ta yi mata. Tana rakuɓe a zauren gidan ta yi sallama. Mama jin muryar Humaira ya sa ta fitowa ta ji menene ya dawo da ita gida. Ganin har yanzu ba ta shigo ba ya sa ta yin zargin ko ta ɓarar da kayan ne. Kasa jurewa ta yi ta nufi hanyar zauren. Ganin Humaira ta yi babu talla a kanta. Wani ashar ta mulmulo ta ce ina kika bar min dukiyata? Humaira cike da tsoro da fargaba ta ce ya ce in dawo gida kuma. Bata bari ta ƙarasa ba ta ce kuma ubanki muguwar yarinya, yo muguwa man. In ban da mugun abu irin naki ta yaya zan ɗaura miki talla ki bari wancan yaron ya ganki? Na rantse da girman Allah za ki. Habiba ce ta katse ta da cewar mama, haba mama da iliminki kin san abin da kike yi bai kamata ba. Ki tuna ke ma kina da yaya. Ke ma fa kina da ‘ya'ya mata. Don Allah menene amfanin ɗaura mata talla alhalin mu ko da wasa ba ki taɓa ɗaura mana ba. Mama, ɗa fa na kowa ne na san kin san da haka. Bata bari ta ƙarasa ba ta haɗe rai tare da nuna ta da hannu ta ce Habiba ni sa'ar ki ce? Ki fita idona ki kiyaye ni wallahi zan yi mugun ɓata miki rai. Bar wajen nan. Ta faɗa tana nuna mata hanyar shiga cikin gida. Ba musu Habiba ta tafi ranta sam babu daɗi akan abubuwan da mahaifiyarta take ma Humaira. Mama ta buɗe baki za ta ƙara yi wa Humaira faɗa kenan ta ji sallamar mai gidanta. Tuni ta washe baki tare da rungumo ta jikinta. Ta ce Allah ya yi albarka ‘yata. Allah ya albarkaci rayuwarki. Ɗago ido ta ta hango Nata fuskarsa ɗauke da fara'a. Ya ce, "Uwar gida ran gida." Murmushi ta yayin da ta taho amsar kayansa. Humaira ita ma karɓar kayan ta tana murmushin gefen baki. Tana mamakin makirci irin na mama. Dole kishiyoyi su kasa zama da ita saboda makircinta. Ai tuni Humaira ta yi ajiyar zuciya ko na mene? Ko sai yaushe za ta shana a cikin gidan? Tashi ta ta nufi ɗakin kwanciyarsu yayin da Habiba tana cikin ɗakin tana Safa da Marwa. Ganin Humaira ta shigo hankali kwance ta ce, "Humaira, ba abin da mama ta yi miki ko?" Murmushi Humaira ta ce, "Ai baba ne ya dawo shi ya sa ba ta gama faɗan ba." Habiba riƙo hannunta ta ce, "Don Allah Humaira ki rinƙa haƙuri da halayen mama. Na san ba ta kyauta miki." Murmushi Humaira ta ce, "Wallahi ko kaɗan Anty Habiba. Ba na damuwa da abin da mama take min saboda ina da ku. Ganin ku kawai ke saka ni farin ciki." Murmushi Habiba ta ce, "Kin gane lesson ɗin da Yaya Hafiz ya miki ko kina so na maimaita miki?" Humaira ta ce, "Sai dai ki ƙara min ko kaɗan ne domin kuwa alhamdulillah na iya." Habiba ta ce, "Oya je ki ɗauko ni." Bata ƙarasa ba sai ga ƙawar Habiba ta shigo ta ce, "Ƙawata, albishirinki." Habiba ta ce, "Goro." Cike da ɗauki ta ce, "Yau dai mutuniyarki ta zo za ta buɗe wannan babban hospital ɗin." Habiba ta ce, "Kar ki ce min Dr. Hafsa, 'yar President mai ci yanzu, Commissioner of Health." Dariya Ummi ta ce, "Wallahi ita, kin ga motoci kuwa da jiniyoyi, to wallahi ta fi kyau a fili akan yadda ake nuna ta a jaridu da gidan talabijin." Habiba maraice fuska ta ce, Na san ko na je ba za a bar ni na ganta ba." Ummi ta ce, "Ki gwada tukunna, kika sani a dace, kin ga fa result ɗinki ya yi kyau, ki duba dai hanyoyin Baba a matsayinsa na mai gari amma har yanzu ba a ɗauke ki aiki ba. Kuma result ɗinki ya yi kyau sosai. Kuma ki duba ki ga tun yaushe Yaya Hafiz ya gama nashi master ɗin amma shi ma shiru kawai ake ji na neman aiki. Ki zo mu je, idan mun ga babu halin ganin ta sai mu haƙura. Amma ina mai tabbatar miki kina ganin ta ai kin warke, ki sa a ranki kin samu aiki." Rausayar da kanta ta yi ta janyo bel ɗinta ta ce, "Mu je, ni wallahi matar tana bala'in burge ni ne." Har ta kai bakin ƙofa ta hango Humaira rakuɓe a jikin bango ta ce, "Ko za ki?" Da sauri Humaira ta ɗaga kanta saboda ta san in har Baba ya bar gidan ubanta za ta ci tunda masu ceton nata ba sa nan. Habiba komawa ta ta ɗauki muhimman takardunta suka kama hanya dukkaninsu inda aka buɗe tafkeken hospital ɗin da ke garin. Tafiya suke cikin nutsuwa suna so su isa hospital ɗin. Humaira kallon Habiba ta ce, "Anty Habiba, anya za mu samu damar ganin ta kuwa? Na ji fa kun ce 'yar shugaban ƙasa ce. Kin san ba za a bar ta sakaka ba." Habiba ta ce, "I Humaira, ni ma kwatantawa zan yi, idan na ga ba zan samu ganin ta ba sai mu dawo gida." Jinjina kai Humaira ta yi suka ci gaba da tafiya, tafiya kaɗan suka yi. Sai ga su a tafkeken hospital ɗin da aka cika da al'umma. Jama'a kowa sai da ya zaro idanu tsakanin Habiba, Ummi da Humaira. Saboda ba su yi tunanin za su ga al'umma haka ba, tamkar ana wani babban bikin mashahurin ɗan siyasa. Humaira gaba ta yi yayin da Habiba ta riƙo hannunta ta ce, "Humaira, zauna a nan. Yaushe za mu shiga a mammatse mu? Kina ganin ƙofar gate ɗin maƙil da maza." Humaira ta ce, "Mu shiga ciki wataƙil mu samu ganinta." Habiba ta ce, "Wai ke an faɗa miki cikin sauƙi za mu ganta? Mu tsaya a nan, idan Allah ya sa za ta wuce na samu na tsai da ita. Tom, dan na ji an gama komai, fitowarta kawai muke jira." Zama suka yi a wani dandamali, Habiba tana fuskantar Ummi suna hira. Yayin da wani ɗan iska tun da ya hango Humaira yake kallon ta. Ganin su Ummi sun juya mata baya sa shi nufo inda take ba tare da ta ankara ba ta ji an saka hannu an taɓa mata ƙirjinta. A matuƙar tsorace ta tashi tana faman kalle-kalle. Ganin shi da ta yi hankali kwance yana ɗaga mata gira ya sa ta fusata. Ta tsinka mishi mari ji kake tas. Ta ƙara tsinka mishi mari a hannunta na dama. Ganin ta ƙara ɗaga hannu za ta ƙara mishi. Ya Habiba riƙo hannunta ta ce, "Ke Wannan namiji kike duka sai ya kama ki ya miki lahani. Kuka ne ya subuce Humaira ta ce ina zaune ya zo ya taɓa min. Shiru ta yi ta kasa ƙarasawa yayin da kallo duk ya koma a kansu. A zuciya wannan matashin ya kan Humaira zai daka ya ji an riƙe mai hannu. Yana ɗaga idonsa ya ga ɗaya daga cikin security ɗin Dr. Hafsa ne. Yayin da Hafsa tana cikin mota ta ga duk abin da ya faru tsakanin Humaira da wannan saurayin. Tuni zuciyarta ta ji babu daɗi saboda irinsu ne masu lalata tarbiyyar yara. Handcuff aka saka mishi aka tafi da shi, yayin da su Humaira kuwa sun yi nisa sai faman shashsheƙa kuka take yi. Hafiz yana zaune a dandali ya hango su Habiba ta riƙo hannun Humaira tana kuka. Kallon sa ya cikin rashin fahimta sai kuma ya kawar da kanshi gefe ya ci gaba da abin da yake yi. Ta gaban shi suka zo suka wuce. Ya ji Habiba tana cewa na ce ki yi haƙuri. Ba an kama shi ba an tafi da shi police ba. Nan gaba ko an ce ya yi wa wata haka ba zai ƙara ba. Ki bar shi da Allah. Jin baya jiyo ƙarshen ƙarashin da Habiba ta ce ya sa hankalinsa kasa kwanciya. Ji ya yi kamar ya bi su sai dai baya son mutane su fara hango abin da ke zuciyarsa game da Humaira. Zamansa ya ci gaba da abin da yake yi, tashi ya kamar an tsikare sa ya shiga gida.
Yana shiga gida ya ji mama tana cewa, "Au, iskancin naki ya wuce lungu da ɗakin samari saboda zalama da nuna kun isa ke da shi zai kama tattaɓa ki cikin dubun al'umma. Bari baban nasu ya dawo na faɗa masa duk lalatar da kike yi yanzu, wato ya taɓa miki." Hafiz bai bari ta ƙarasa ba ya kira ta da wata irin murya wacce shi kanshi bai san yana da ita ba ya ce, "Mama." Mama cak dai tana kallon sa jin kiran nashi ba na hankali ba. Yayin da Habiba tana tsaye tana matsar hawaye tana da na sani na faɗa wa mahaifiyarta abin da ya faru. A ganinta ita mai kwantarwa da Humaira hankali ce. Allah ya so ma Ummi ta tafi gidansu, da kunyar da za ta ji sai ta fi haka. Yayin da Humaira ta kasa magana tana tsaye tana wani irin kuka mai ban tausayi. Ta san da mahaifiyarta ce da sai dai ta rufa mata asiri ko da kuwa yawon iskancin take. Amma tana ji tana gani ana lakaɗa mata shaidar zina, ita ma ƙyamar mai yi take yi. Hafiz tun da ya kira sunan mama ta kasa cewa uffan saboda ta ga yanayinsa tamkar ba shi ba. Ga idanuwansa sun sauya kala. Ƙarasawa ya kusa da Humaira ya riƙo hannunta ya ce wuce mu je. Humaira tsayawa ƙam tai ta ƙi tafiya. Ta ja tunga ta tsaya ta ce ni ba inda za ni. Hafiz kallonta ya ce ai ba fita na ce ki ba. Ki shiga cikin gida. Make kafaɗa tai ta ce ba zan shiga ba, ba zan ƙara kwana a gidanku ba. Ku rabu da ni gaba zan yi, dama ni Humaira na saba garari a rayuwata. Na lura mama ba ta son zamana a gidan nan. Mene mata da za ta yi min shaidar iskanci? Na san ni da 'yar da ta haifa ce ko da na yi iskancin ita mai rufa min asiri ce. Ba na son zina, ba na son mai aikata ta. Ni ba zan ƙara kwana a gidan nan ba. Ta ƙarashe faɗa numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa tare da ƙoƙarin ƙwace hannunta daga hannunsa. Kallon Habiba ya yi da mama ba shiri kowa ya bar wajen saboda maganar da Humaira ta faɗa har sai da ta taɓa zuciyar mama. Ta san da ‘yarta ce da ba za ta yi mata haka ba. Hafiz ganin da gaske Humaira tafiya za ta yi sa shi daka mata tsawa. Ya ce wai ke me yasa ba kya jin magana ne? Na ce ki wuce ki tafi gida. Kallon shi da idanuwanta wanda suka yi matuƙar canza kala sai kuma ta kawar da kanta gefe. Ta ci gaba da ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ta ce, na ce ba zan ƙara kwana a gidan nan ba, ka sake ni. Hafiz tun yana ganin abin wasa ya ga Humaira tana da matuƙar taurin kai. Ganin za ta sa su wahalar da kansu ya sake ta ya juya baya ya shiga cikin gidan. Ko a jikinta har ta kama za ta fita sai ta tuna da kayan sawarta. Shiga ɗakin kwanansu ta ta fara ɗibar suturunta. Ita kanta tunanin inda za ta kawai take yi amma ta ƙudiri aniyar barin garin. Hafiz dafe kanshi yana zaune yana jiran fitowar Humaira. Ganin da gaske Humaira barin gidan za ta yi sa zuciyarsa karaya. Shi kanshi ya so ya yi banza da ita ta tafi tunda ba ta jin magana. Amma zuciyarsa ta kasa. Yana jiyo magiyar Habiba amma ita ma ta ƙi sauraron ta. Dama ya san irin su Humaira masu haƙuri suka fara fushi sai Allah. Tana fitowa ta hango shi zaune yana duba wayarsa, kafe shi dai da idanunta. Tana jin ɗaci a cikin zuciyarta. Ta san lallai tana jin wani abu mai girma a cikin zuciyarta a kan shi, amma ita kanta bata san ko menene ba. Komai nashi daban yake. Tafiya ta ta raɓa ta gefensa ta wuce. Hafiz ko kallon inda take bai yi ba ko a jikinta.
Haka ta fice daga gidan tana tunanin inda za ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.